Bari mu fara da Austria, an kama mutane biyu a kusa da Vienna yayin da 'yan sanda ke farautar waɗanda suke aiki tare da 'yan bindiga da suka kashe mutane huɗu a harin da gwamnati ta ce na ta'addanci ne. Sai kuma Amurka, an buɗe rumfunan zaɓe domin zaɓen shugaban ƙasa. Fiye da ƙuri'u miliyan 100 ne aka kaɗa kafin ranar zaɓen, yayin da aka faɗaɗa wurin zaɓen saboda annobar coronavirus. A Turkiyya kuma, wani bidiyo ya nuna wata yarinya 'yar shekara 4 tana jiran a ceto ta daga baraguzan gini bayan fiye da sa'o'i 90 da aukuwar mummunar girgizar ƙasar. Kuma Malika Philippines, har yanzu ba a mayar da hanyoyin sadarwa a wasu yankuna ba. Sannan wani bidiyo ya nuna dubban gine-gine da suka ruguje bayan da mahaukaciyar guguwar Goni ta afkawa ranar Lahadi. Da ƙarshe kuma Amurka ta Tsakiya, mutane da ke zama a birnin Bilwi na Nicaragua suna ta ƙoƙarin neman tsira daga guguwar Eta 4 wacce ta danno yankin tekun Caribbean.